Ka bi da ita ta labi, ka miƙa musu hau ɗinsu. Idan kaga za ku iya haurewa, to ka kai musu abarsu ka juyo. Idan kaga za a samu matsala, to ka binne musu kayansu a gurin, maza maza ka da gida.
Control. I'm Sport Dogara. Please, I need the current situation.
Hello, mai gida. Eh, hanyar nan ce na ga ma'aikata.
Nan kusa da kai, menene abin da zai fi sauƙin jin rauni?
Mai gida, babu komai, sai dai akwai star a mashin ɗin.
Sukundireba, to ɗauke ta ka buga mata ita a cinya. Abin da na ce kai, ka huda cinyarta, ka fasa ta, jini ya fita.
Okay.
Da dai sau daga ina haka?
Yallaɓai, asibiti za mu kai ta, bata da lafiya ne, haihuwa za ta.
Ok, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dan jira, ina zuwa, kaji? Ina zuwa.
Ransa.
Madam.
Ranka daɗe, wacce mai ciki ce wallahi, kuma jini ne ma yake zuba a jikinta wallahi.
Yanzu haka?
Yanzu haka, ranka daɗe.
Ok, mu je mu gani. Ina mai cikin take?
Yallaɓai, ga ta nan, ga ta nan, haihuwa za ta yi, asibiti za mu kai ta.
Ayya, ɗago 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 ɗago.
Yaya?
Da bawalai, wallahi yau akwai bura uba cikin gidan.
To alƙur'anin Allah, yau sai na haɗa faɗa. Dan
Indo! Indo! Kuka je lahiya? Ka me gida! Me gida, ka tashi! Ka ba za ka tashi na bari ka gani yadda zan maka.
Inna lillahi wa inna Tanimu, kana raina. A yau dai ba a kwana sai na haɗa miji da mata.
Kuna nan na miki kala biyar suna nan cikin ɗaki.
Sai in ji tausayi na mama ya kama ni, ku tuna ɗaukar ciki da haihuwa sai mama, ku tuna raino zama jikin uwa sai mama, ku tuna jure kiriniyar biya sai mama. Mama, sannin ki a jinjina wa mai alfarma, mama kenan sanar da ke abin burgewa, ke kika zamo.